Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wato nake muku kai tsaye bisa artabin gwamnati kace na ce tonan silili da cece kuce tare da kwancewa juna zani a kasuwa da 'yan masana'antar Kannywood suka shiga yi wa junansu. Kamar da yadda kuka sani, ƙurar ta tashi ne tun daga fitar faifan bidiyon hirar kai tsaye da aka yi da Ladin Cima, da inda ta feɗe wa duniya biri har wutsiyarsa, tare da bayyana ƙanshin mutuwar da talauci ya yi wa tsofaffin jaruman kuma dattijai a masana'antar ta Kannywood. Amma masu ruwa da tsaki a masana'antar sun nuna halin ko in kula. Kamar dama ana zaman doya da manja ne tsakaninsu da dattijan. Sun bari gudumar talauci na ladabtar da dattijan a masana'antar ta Kannywood, da inda babu godi bare na gode bare wani insani shiga tsakaninsu. Ana tsaka da haka ne a gefe guda kuma wata budurwa wadda ake lakabi da Fati Sulu ta fitar da wani faifan bidiyo a yau ɗin nan cikin zazzafan furuci, inda take wa Naziru Sarkin Waƙa martani bisa kalamin da ya na cewa sai an fara lalata da budurwa kafin a saka ta a cikin fina-finan na Kannywood, ta inda take kira a gare shi da ya fito ya nuna budurwar da ya ga an lalata da ita kafin a sa ta a masana'antar ta Kannywood. Ta ƙara cewa shi ma Nazirin tsohon kwastoma ne inda a harkar lalata da 'yan mata ne. To gani ya kori ji, ga bidiyon.
Naziru Sarkin Waƙa, idan kuma har da gaske kake, ka nuna mana yarinyar da aka ci ta a industry aka saka ta a cikin fim, in dai ba ƙarya kake yi ba. Ka fito yau ka nuna ta, ka fito ka nuna ta. Aikinka ne zina. Na faɗa na kuma faɗa, ban ɗau zafi ba, amma yanzu na riga na ɗau zafi. Wallahi aikinka ne zina, shi yasa ka fito ka faɗa. Ka fito ka nuna mana yarinyar da aka ci ta aka saka ta a fim, shi ne kawai magana. In kuma ba haka ba, ka tabbata maƙaryaci wallahi, kuma mutuncinka ya zube wallahi. Wallahi yadda nake ganin mutuncinka, nake respecting ɗinka, wallahi a idona ya zube. Ba na tsoron kowa sai Allah da ya halicce ni, sai san Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baran ce maka ilimin da kake da shi na Kur'ani wani abu akai ba, amma iliminka na boko ya zama na banza wallahi. Wallahi ya zama na banza, ya zama na hofi. Tunda har yau da bakinka ka zo ka farta wai ana cin 'ya'yan mutane. Ka fito ka nuna mana yadda aka ci aka saka ta a fim, shine kawai magana. Ka fito ka nuna, ka ce ga yarinyar da aka ci aka saka ta a fim. Ka fito ka nuna mana ita. Kamar yadda ka ce in jira sammaci, a zaune nake, a gaban iyayena nake, saboda kai kuma ka san ba zan gudu in bar iyayena ba. Ka gane ko? Wallahi ina nan daram a gaban iyayena. Ka gane ko? Duk wannan abin da ga nake yi ko, a cikin gidan ubana nake yin shi, ba a hotel nake yi ba. Idan ka ganna a hotel, wallahi sai dai in shooting ne ya kai ni. Ka gane ko? Abin da muke so da kai, ka fito ka nuna mana yarinyar da aka ci aka saka ta a fim, shine kawai zaka iya fitar da kanka. Amma duk wannan surutun da kake yi, hauragiyar banza ce da ta wofi. Barkajin gaya maka, hauragiyar banza ce. Mu ba mazinata bane yan fim, ka sani Naziru, ba mazinata bane mu, masoyan Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Naziru, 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 ka bari, ka bari.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon.